Leka batar.
الرجيم.
An sa shi yanzu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Bata aiki.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين والمؤمنين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Talata ne, wanda wuni ne na biyu, dare na uku ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu, Allah ta'ala ya samu daga cikin bayin da yake yantawa a wannan wata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu ya kuma karɓi kyawawan ayyukanmu. Darasinmu dai muna dai cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran, wanda muka tsaya a aya ta 14. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 15. Azrama, bismillah.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من
Gaskiya ne.
بصير بالعباد.
Ayar da ta gabata, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ya ƙawata wa ɗan adam son waɗansu abubuwa a rayuwa. Daga cikinsu Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci mata, domin idan mutum ya zamanto mai so ko soyayya ga matarsa da kyautatawa, wannan ba abin zargi ba ne, wani abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairi a cikinku wanda ya fi kyautatawa zuwa ga matansa ko iyalan shi. Ta kuma idan mutum ya so ɗiya ba don alfahari ba, don dai a samu masu tauhidi, masu bautar Allah, ya tara ɗiya da yawa ko yake so ya tara ɗiya da yawa don umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku auri mata ku aihawa don yi alfahari da ku a gidan aljanna. In don haka ne mutum ya so tarin ɗiya, bai zamanto abin zargi ba. Haka idan mutum ya so ya tara dukiya don ya yi aikin addinin Allah, ba wai kawai don a riƙa cewa kuɗi sai wani ba, baya ci baya sha baya taimakon addinin Allah, a ya so ya tara dukiya don ya yi ayyukan alkhairi da ita, wannan shi ma ba abin zargi ba ne. Haka mutum idan ya so ya ga ya mallaki abin hawa, ba wai kawai don ya yi alfahari ba, ya wuce yana matsa moto yana ƙara ana ta shegewa ne, ba don wannan ba, ba wai don ya san Mercedes yana makure ta ba, yana tara kura yana o ana zagin shi, ba don wannan ba. A ya nemi abin hawa ne don rufa ma kanshi asiri da kuma ayyukan shi na yau da gobe, ko kuma don taimakawa addinin Allah, wannan shi ma bai daga cikin abin zargi. Haka idan mutum ya so ya tara dukiya, na daga cikin dukiya wannan nau'i guda huɗu ko guda takwas, raƙumi ko a ce raƙuma, shanu, tumaki ko awaki, shi ma ba don alfahari ba, don dai ya samu ya fitar da haƙƙin Allah a cikinsu, ya kuma yi amfani da halarkin da Allah ya bashi, wannan shi ma bai daga cikin abin zargi. Haka mutum ya zamanto yana so ya ga yana da gona ta noman rani ko ta damuna, dan babu abu mafi falala kamar shibka itace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake da abin shibkawa a hannun shi, ko da zai ya ga yanzu za a tashi alkiyama, to ya shibka. Wannan hadisi ya kwadaitar da mutane, kowane mutum ya kamata a ce a rayuwarsa yana da shibka da yake yi, in ma ta noman rani, in ma irin ta dindindin. Za a ga wani mutum yana da gida, gidansa na da heli, madadin ya shibka waɗansu abubuwan zai amfani da su a duniya har bayan mutuwar shi ma a yi amfani da abin ta hanyar inuwas abin da za a yi amfani da shi, ko 'ya'yan itacen da za a ci, ko wani tsuntsu ya sauka ya huta a kan, ko ya ci ganyen. Ba wani abin da za ka shibka ne, ko da satar abin aka yi, ko wani tsuntsu ko dabobi suka ci, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka lada. Da haka shibka tana daga cikin abu mafi falala. Shi yasa ba zargi ne Allah yake ba cewa waɗansu yana daga cikin abin da aka sanya musu so shine su ga suna da abubuwa na shibka ko gonakai. Duka waɗannan abubuwa dai Allah ya zana, sai ce zalika mata'ul hayatid duniya wallahu indahu husnul ma'ab. To a ƙarshen wannan abubuwan da Allah ya zana, sai Allah ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum, kuna so mu baku labari da abubuwa mafi alkhairi daga waɗannan da aka zana? Sun fi alkhairi a ce kana da mata ko kana da ɗiya, ya fi alheri a ce ka tara dukiya zinariya da azurfa, ya fi alheri a ce kana da dawakin hawa ko motoci masu lumfashi, ya fi alheri a ce kana da wato waɗansu ababe na rayuwa, kamar na daga cikinsu a ce kana da dabbobi irin na dabbobin ni'ima waɗanda suke masu yawa, ya fi alheri a ce kana da jardon ko gonakai na noman rani da dukkan abin da ɗan adam yake iya mallaka, a ce wani na da kaza. Kuna so mu baku labarin abin da ya fi waɗannan? Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ne yake tambayar mu, sai mu ce na'am muna so. Allah ya ce lillazina taqaw, amma ba ga kowa ba, sai ga masu tsoron Allah. Lillazina taqaw inda rabbihim, sai waɗanda suke da tsoro a wajen ubangijinsu. Menene Allah Maɗaukakin sarki ya zana daga cikin abubuwan da ya wuce wannan? Yace jannatun, shine aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Ka wallahi dai ina son aljanna, kuma kuna son ta? Wallahi aljanna akwai daɗi. Duk wanda ya suke aka bar shi shiga aljanna, wallahi ya makara, ya kuma tambade, ya lalace. Ba inda zaka ga inda rayuwa take, wallahi sai ka shiga aljanna. Domin rayuwar duniya wahala ce, amma wa inna daral akhirah lahiyal haywan. Rayuwar da za a yi a lahira aljanna ita ce rayuwa. Allah sai ce amma law kanu ya'lamu, ina ba kun san da haka.
Ai ba mu sani ba ne ba, shi yasa muke fifita abubuwa da yawa akan rayuwar lahira. Shine Allah ya ce to kuna so in ba ku labari da mafi alkhairin waɗannan abubuwan da aka zana? Sai ya ce jannatin, ita ce aljanna. Allahu akbar, Allah ka samu aljanna da rahamaka. Allah ya ce aljannan nan lillazina taqaw, ba ga kowa ba, da haka ba kowa ke shiga aljanna ba. Da aka tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menene abubuwan da yake rinjaye akan shigar da mutane aljanna, sai ce abu biyu. Menene na farko? Shine attaqwallah, jin tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan ka tashi ranar tashin alkiyama kana daga cikin masu takawa, ka mallaki diploma na shiga aljanna, ka samu visa da kashe na shiga aljanna. Abu na biyu shine mai husnul khuluq, kyawawan halaye, ɗabi'u na gari. Idan ka yi ƙoƙari a rayuwarka ka ɗabi'antu da ɗabi'u kyawawa na madalla da Allah san barka, to ka mallakawa kanka wani tikiti na shiga aljannar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce lil ladina taqaw inda rabbihim, sai waɗanda suka samu takawa a wajen ubangijinsu suke samun wannan aljanna. Allah ka samu daga cikin su. Da haka aljanna tikiti ko visa wanda ke baka damar shiga aljanna abu guda biyu ne: tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Ubangiji ta'ala da ya zano waɗansu abubuwa na ni'ima sai ce tilka jannatul lati, wannan ita ce aljannar da ake ba ku labari, nurisu min ibadina. Allah ya ce mun gadar da ita wannan aljanna da waɗansu daga cikin bayanmu. Kamar mun tambayi Allah to su waye, sai ce man kana taqiya, wanda yake da takawa. Ashe duk inda yake ka kawo idan ana maganar aljanna to ba kowane sakare daga magarin mutane ba ake cewa yana daga cikin masu samunta. Sai kana daga cikin nagartattun mutane, sai kana daga cikin masu takawa. Wannan takawar ya kamata mu yi ta ko bai kamata mu yi ta ba? To ya kamata mu ga zamanto masu takawa. Allah ka samu jin tsoronka a cikin zukatanmu. To shine Ubangiji tabaraka wata'ala yake tabbatarwa da cewa in kuna so in ba ku labari da mafi alkhairin wannan shine jannatin aljanna tana nan wanda take abin tanadawa, amma sai Allah ya ce ladina taqaw, sai ga waɗanda suka samu takawa inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Aljanna ce wanda tajri min tahtiha al-anhar, a ƙarƙashin itacen aljanna da ƙarƙashin katanga gidaddadin aljanna to ƙoramu ne suke ta yawo, ƙoramar zuma da ƙoramar madara da ƙorama ta giya da ƙorama ta ruwa. Su yan aljanna idan sun shiga aljanna, saɓanin zama na jin daɗin duniya kenan. Idan ka gina gida don ka more, to za ka zauna da wasu 'yan shekaru da watanni, la'alla ma 'yan kaɗan. Da za ga mutum yana gina gidan da zai shekara 100, shi ku bai wuce kwana 100 ya rage mai a duniya ba. Kai wanda ya samu da yawa ya gina gidan shekara 100 zai yi wata 100, da Allah ya more wannan ko bai more ba? Sai mu ce kusan asara, inda ma ya san da bai gina ba. To sau da yawa za a ga mutum ya shekara 60 ko 70, a lokacin nan ne yake gina makekin gida na morewa. To shi rayuwar tashi ma a bonus yake. Me bonus? Hasadul ummati 60 aw 70. Annabi ya ce girbin al'ummata shekara 60 ne ko 70. Ka je ka tambaye manoma, idan hatsi ya isa girbi, in ba girbe shi ma ya yake? Sai ya bushe, sai ya faɗi ƙasa, sai ya mi, sai ya lalace. In an girbe shi da sauƙi sauƙin kenan. In ka shekara 60 ko 70, in kai sa amma mala'ika zo ɗauki ranka, shine ma sauƙin. Amma gabar ma ba kyau, za ga rayuwar taka ba ta da daɗi. Abin da ka saba ci yanzu an hana ka. Ila akwai tension, akwai diabetes, akwai ulcer, kila ma wani ciwon koda-koda ya ɗan shigo, an ce ka ɗan yi hankali nan ma, ko ciwon hanta, ko ciwon huhu, ko wani abu da ya makamantan irin wannan. Sai ga rayuwar taka ta zama to ga ta nan dai a cikin garari, yau da daɗi gobe ba daɗi. Shi yasa idan abu ya isa girbi, ko a girbe shi ko a ƙyale shi dai, to gabanta dai lalacewa zai yi. To idan ka shekara 60 ko 70 kana daga cikin wannan al'ummar, to ka sa kanka daga cikin tunanin kamar wani abun amfanin gona ne wanda ya kai girbi, ko a girbe shi ko a ƙyale shi ne, gaban da ya ba wani tasiri da zai yi. Shi yasa duk mai hankali, al'akilu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, duk mutum mai hankali to yana tilastawa kanshi ne yin aikin da zai bashi sakamako bayan mutuwa. Amma mutumin da yake dolo, mara wayo, mara garewa, to shine wanda zai riƙa bin son zuciyar shi a rayuwa. Wa yatamanna ala Allahi al-amani, Kuma yana gurin ya samu aminci ko ya samu zama lahiya ko ya samu yarda daga Ubangiji, amma shi abin da yake aikatawa son zuciya ne. Allah karɓa mu da son zuciya. To shine Allah ya ce aljannar da za a ba masu takawa tana da ƙoramu da suke yawo a cikin gidaddajin aljanna da kuma katangar aljanna da ƙarƙashin itacen aljanna. Sai Allah ya ce a can baya ai an kama gana zuyina linnasi hubbi shawati, sai aka fara da mi? Aka ce minan nisa'i ko? Daga cikin abin da dan adam yake so yake gana da mata. Haka wani yake so in zai auren ma ya diba wanda ta fi kyau, saboda ya riƙa sata a gaban mota ana ka shegewa ne, kaga matar shi. Shi kawai abin da yake burge shi kenan. Ko ɗauke ta a moto ya ce yau kai ta sa hijabi ta sa gele, saboda zai je fadar su ta can gurin ya wuce dan a hange shi, shi da ta ce ka shegewa ne, kaga irin matar da ya arma. To wani kawai gurin shi kenan. Amma da aka ayi dan kadiba kila tana da datti, ba ta da tsarki, in ma tana da tsarkin gangan jiki ba ta da tsarkin zuciya, tana son ka tana son wani, akwai tsarki a nan. Sai ta ce maka sheri, wani ma iya kira ta ce sheri. Aga an samu matsala ko ba a samu ba? Ba ta da tsarki kenan. Amma ƴan matan aljanna fa lam yadmusuhunna insun qablahum wala jan. Aljani ma bai taɓa hira da su ba. Jeni ce sa bai buge ta ba, ba ta taɓa hira da wani ba, ta karya mai murya ya ji daɗi. Yanda ka san kwai da ka ɓare kai ka fara taɓa har ta kai shigo, to haka ƴan matan aljanna suke. Shi yasa Allah da ya ce zugina linnasu hubbi shawat zai ce minan nisa. To a nan gurin ma da yake magana aljanna ya ce ƴan aljanna kuma khalidina fiha za su dawama a ciki, sai da aka liƙe maka waccan da kake jin tsoro mutuwa ta kwana a cikin labarin. Kafin a baka labarin abin da ke ciki bayan ƙoramun da ke da akwai, sai aka ce maka to dawama za ka yi. Me yasa? Duk gidan da ka gina a duniya kai ka san ba za ka dawama a cikin shi ba. Idan ka tara kuɗi komin yawansu, ka san wannan kuɗin ba za ka dawoma da shi ba. Idan ka je ka auro mata komin kyawunsu, ka san kyawun nasu ba zai dawoma ba. Tahiya tana tahiya, idan ta aihu ɗaya biyu ko uku sai ga ta fara ruku'u, sai ga wani doro-doro ya fito. Idan ka aure ta nonon ta tsaye, yanzu nonon gaba ɗaya sun zama to salaf, sun yi ruku'u da sujada, kaga kyan ya rage. Kai kila ma ta fara yaba, idan ta ya fara canzawa, da in ta ba kallo kamar hurul ain, yanzu kallon ma Allah ya sauƙi, balle ma an kai sawa da kokwalli ba ta sawa. Shi yasa Allah sai ya liƙe maganar mutuwa, ya ce khalidina fiha, za a dawwama a gidan aljanna. Duk yadda kai gidajenka da duniya ba dawwama. Dan lokaci kaɗan wata ran za a ɗauko ka a kai ka likita, daga likita a kai ka maro. Ko za ka huto salim alin da kafafunka kana tafiya, ka hau mota ka hau jirgi a kai ka Tunisi ko Marak ko France, daga can sai a zo da kai a cikin akwati gawa. Ko za ka hau mota ka salamu alaikum mun yi bulaguro sai mun dawo, ina ai Allah bai kaddara dawo ka, daga can gurin sai mota ta yi accident da kai sai aka gawarka. Nan da shekara 2 wani bawan Allah ya yi gida, saboda yana da kuɗi, duk abin da za a sanya a gidan sai na ƙasashen Turai ne aka sa, gadon, famfunan, komai. Kwanan shi 3 da tarewa ya yi haɗari a mota, aka ɗauko gawar shi a mace, jini na zuba. Da aka zo aka aje shi a falo, sai ɗiyan suka ce a mai da can kai ya ɓata musu tsakar gida, kan jinin ya ɓata musu tsakar gida. Tuni ya kwanta dama ya koma zuwa ga Allah. Yanzu hisabin dukiyar wa za a wa? Shi za a wa. Wa zai more gidan? Bai ma sani, ɗiyan masa mora ya za su abinda sai an raba shi. Tana a cikinsu ba wanda zai iya fansa babban gidan. A ƙarshe dai a saida shi, wanne zai ma ce tsarin bai mutu ba, a kashe can a gyara can. Shi yasa Allah da yake magana aljanna sai ya ce khalidina fiha, a cikin aljanna haka ƴan aljanna za su dawo a ciki. Allah ka samu daga cikin su. Kai wallahi ni dai ina son aljanna, Allah ka ba mu ita. Amma kusan bature ya ce marsi ba ta shiga a jiwo ko? Amin ɗin nan kaɗai ba ta, wallahi sai mun yi aiki. Aljanna gidan aiki ne. Shi yasa a lokacin da 'yan aljanna suka tare aljanna, Allah da kanshi zai ce fanimal adal amilina, madalla da aikin masu aiki.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Kaga Allah ya kama mana aya, ya ce akwai wata rana wasiqal ladina taqaw ila aljanna. Kaga nan ma alladina taqaw aka ce. Kai wallahi ba hoyin da zaka shiga aljanna baka tsoron Allah. Ba ta yadda za a yi. Dibi ayoyin Qur'ani ko ina idan ka magana aljanna sai an ka magana takawa. In dai har ka tabbata da baka tsoron Allah to kake yarda baka mutu a lokacin. Idan mala'ika zai ce a ba mu samu takawa ba ta koma zai yi to kake yarda in ba ka mutu ba tsoron Allah akwai wahala ga ganka cikin aljanna. Aljanna ta masu takawa ce. Shi sa duk inda aka magana sai aka magana a takawa. Shi kuma tsoron zuciya fa, tsoron Allah fa a cikin zuciya ne yake, ba a kyan hula ko kyan riga ko kyan alkyabba ko iya karatu, a abu ne wanda yake a cikin zuciya. Wasiqal ladina taqaw ila aljanna zumiran, lokacin da aka aika aka raka masu tsoron Allah masu takawa zuwa aljanna tawaga tawaga, wa'inda ƙoƙarin sallah yasa aka ba su aljanna ga sunan, wanda ƙoƙarin azumi yasa aka ba su aljanna ga sunan, wanda ƙoƙarin karatun alkur'ani yasa aljanna ga sunan, wanda zumunta duk waɗansu ayyukan alheri, zumuran tawaga tawaga, hatta idza ja'uha, sai lokacin da suka zo ƙofar aljanna. Ka san ita wuta sai an zo ne za a buɗe, sai lokacin da suka zo ne ƴan wuta za a buɗe saboda zahin ya bige su. Amma ita aljanna ana zawwa ma za a tarra ta a buɗe. Wa qala lahum khazanatuha, akwai mala'ikun da ke gadi a ƙofa. Su ƴan wuta in sun zo ƙofa wuta a buɗe musu wuta zafi ya bige su kuma a musu tambaya. Amma su ƴan aljanna fa wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum dubtum la ilaha illallah. Masu tsaron aljanna za su ce musu amincin Allah ya tabbata a gare ku, kun ji daɗin ku, kun more, dubtum kun more, fadkhuluha khalidin, ku shige ta kuna masu dawama. Kaji albishir ko? Sabanin yan wuta wanda kafin su shiga ma sai an bakanta musu rai. Waqifuhum annahum mas'ulun malakum la tanassarun. Allah ce ku tsaida mana su mu tambaye su me yasa ba ku iya taimakon juna, wani ya hana wani shiga wuta. La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu a lokacin nan zai ce dubutun fadkhuluha khalidun wa qala alhamdulillahi alladhi, da kansu za su ce godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu da wannan hanya ta shiga aljanna, ya kuma gadar mana ƙasa ga ta nan aljanna za mu shakata inda muke so. Ce ka Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'ima. Da haka sai Allah ce fanimal ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki. Kar wani ya yaudare ka ya ce ita aljanna nan rabo ce, saboda haka in ka koma ƙarƙashin shehu ya lamunce maka ko da baka yi komi ba, idan aka ji ana hisabi shehu zai ɗauko babban rigar shi mai aljihu ya riƙa ɗaukan mutum 70,000 yana ɗan kewayewa da su ta bayan fage, kan Allah ya farga sai ya sa su. Kakkayar da wallahi kakkayar da yaudara kai. Ba wani babban aljihu da za a sa mutane, Allah za a ba furot. Gaskiya da gaskiya ce take aiki ranar lahira wallahi. In kana da wani ƴan matsala kiris, yi ƙoƙari ka gyara ta. Amma wallahi idan ka je lahira da ita akwai matsala. Dan shi Allah tabaraka wata'ala sai ya bincike ka ne ɗaya bayan ɗaya. Annabi daga cikin annabawan Allah, Annabi Isa alaihi salam, shi an ce ko kare bai taba yi ba, balle ya ce bare ya gida dan ya huta. Kullun cikin da'awa yake har ya gama rayuwar shi, har aka shirya kisan shi, har Allah ya ɗauke shi daga shi sama. Kuma idan ya dawo ma ba rayuwar duniya zai runguma ba, amma akwai ranar da Allah zai tsaida shi a gaban kotu ya tuhume shi.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Allah ne da kanshi ya ce ku tuna, wa iz ka tuna wa mutane, iz qala Allah, lokacin da Allah zai ce ya Isa, Annabi Isa nan bai san an bauta mishi ba, bai san an ce shi Allah ba ne ba, bai san an ce Maryam Allah ce, da'awa kawai yayi akan tauhidi. Amma sai Allah ya ce ya Isa, ya kai Annabi Isa, a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Wai kai ne ka faɗa kace wai ayi riko da kai da mahaifiyarka kuma alloli ne guda biyu ba Allah ba?
Kamar da suke ta Isa Allah ne, Yesu Almasihu Allah, Maryama Allah, Allah, Allah. Allah ya ce sun zama kafirai masu cewa Allah uku ne. To dalili da wannan kage da aka kaga mishi saboda adalcin Allah, Allah zai tambaye shi, kai kana tsammanin da abin da kai kuma Allah ya ƙyale ka? Kaiwa waye kai? Annabin Allah ne fa, amintaccen Allah, wanda Allah ya yarda shi, amma saboda an kaga mishi abin da ba haka ba, saboda abin yana da alaka da shi, Allah zai tambaye shi, kai kana tsammanin duk abin da kai aka ta kawai Allah ya ƙyale? Anya idan aka yi haka kana tsammanin Allah ya adalci? To Allah mai adalci ne. Saboda ka kai taka tsantsan, kar wani ya yaudare ka. Wallahi idan aka je lahira ran nan aiki ne kawai yake huda mutum. Faniman ajral amilin, Allah zai ce madalla da sakamakon waɗanda suka yi aiki na gari. Allah ka sa mai aikin kirki. To shine Allah ya ce abin da kuka jin nan a nan duniya ana buƙata, to a cikin aljanna na farko dai za a dawwama ba a mutuwa. Sai ya ce wa azwajin mutahharatun, ga waɗansu irin mata tsarkakakku. Ya salam, duk inda zaka auri mace da kyau a duniya, wata rana sai ka ji ta tana karnin jinin haila, wata rana kuma sai ta aihu. Idan ka aihu ai ka san an shiga wani yanayi ko na datti da kazamta. A hakan ma ɗan adam ai datti ne. To su ɗan aljanna ba sa jinin haila, ba sa jinin biki, ba sa jinin istihara. Ka sai wani zamani ne muke ciki wanda mata suke yawan shan magani na ispas. Ispas da menene ake cewa? Eh, wa dan sa tazara. Nasara ya koya musu saboda kar a aihu da yawa a yi talauci. Ga ba mu kai 20, ba mu kai miliyan 30 ba, amma sai tare mai wajen miliyan nawa ta ba mu abinci. Da ka leka abincin da muke ci daga Chada, daga Teleon, daga Italy, duk in ka leka ba su armu. Saboda an riga an tusa mana wani a cikin zuciya. Mazajen an kashe musu zuciya, sai ga mutum yana gaba da matar shi dan ya ce ta ɗauki magani ta ki ɗauka wadan kar ta aihu, saboda shi ya kalkil salarkin nashi idan an karu akwai matsala. Tun da gida ga shi ga madam ga fafi ga mami, shikenan sun isa, sai dai a samu wani katon kare a daure saboda kar a yi yawa a kasa cin abinci. Haka kawai tunanin wani yake fa ya yarda yawan aihuwa yana kawo matsala, kamar da wasu shugabanni suka ce wani matsala mai yawan aihuwa. Wallahi wannan bai sani ba, a bai san waye Allah ba. Ai Allah ya fi ƙarfi ya halitta halitta ya hana ta abinci. Da kaji kaji yunwa to hakinka ne wani ya danne ma kawai. Allah bai taba halitta bawa ba dan ya ji yunwa. Ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah ba. Arziki yana nan a tila a wajen Allah, kuma ya halitta halitta ya hana ta abinci. A su ne suke makure musu sace su je su ɓoye a can gurin uwaye gidansu. Sai ka da ana zana waɗansu irin kuɗaɗe na fitar hankali, ga dangin shi kuma cikin yunwa. Shi sa kake ganin wannan kujerar nan tasu ta siyasa, kujerar ni na kiranta da kujerar aski ko kowa ƙoƙari yake ya hauta. Kujerar aski ce mana, in ga kujerar aski ai ka san dole ya ka sabka. Kafin ka hauta damun wannan ya hau, kai ma da ka dole ka sabka. Haka kujerar siyasa take, kujerar aski ce. Amma saboda me idan aka hauta nan da nan akan tarawa, nan da nan sai ka zama hamshaki, musamman ma in ka iya sana'ar bera. Ai ka san sana'ar bera ko? Sata. Idan baka iya ba kuma su sauke ka ce ko farti baka taimako. Dan sai kana dan satawa, kana dan rabawa, kana bai farti, kana dan bai manyan, lokacin za ta awa na mutumin kirki ne a daura shi guri kaza. A yanan gurin akwai ci, sai kuma ana mai barka. To ana barka, ashe kai aka a gurin harka ne, shi kuma yana jin daɗi. Wa kullu jasadin nabata bil haram fannaru aula bihi. Annabi ya ce duk gangan jikin da ya kiba ya koci tatil da haram, wuta kaɗai take iya ɗaukar shi ranar lahira. Ana ma barka ka zama ɗan wuta, saboda ka samu gurin morewa akwai haram, kai kuma kana jin daɗi. Da ka hau gurin inda da ɗan sauran tauhidin ka ma sai ka mai da shige a ce wannan gurin da ka gani ai ka tashi tsaye. Ai wani ma da ya hau kujerar nan taka da bai tashi tsaye ba, ai bai daɗe ba. Ita sai bire ya ga da ba shi da malaman tsubu, amma yanzu kuma ya koma yana bin malaman tsubu saboda tauhidin nashi ma dan guntu ya gusa. Allah ya sauke. Ya za a yi karatun haram hankalinka ya kwanta? Ya za a yi ka tattara arzikin bayan Allah ka danne kai kadai, abin da Allah ya arzuta mutane da shi wajen mutum 100 kai kadai ka danne hankalinka ya kwanta? Dole kullum kana fargaba. Da kai za a turo HALCIA to sai kaga malami wajen 12, malam kar a yi barci fa, wallahi barci shi zai yi, kai dai ba shi ka tafi kawai.
In dai malamin tsubu ne ba shi ne ka tafi, wallahi barci zai ka buga mai kace kana yi barci lokacin ma a gadon shi yake, kai ne sakare ba gane ba. Da ka yi gaskiya da ya maka zama lafiya. Ta wani abu ne wanda ya wuce, muna fatan gaban da ya ce Allah ya sa mun gyara. Allah da yana gaya mu bayan dawama a aljanna wa azwajin mutahhara, akwai mata tsarkakakku, duk wani nau'in najasa ba su da shi. Wasu malamai suka ce masu tsarkin zuciya, dan abin da namiji yake so a so shi shi kadai ko ai yan kadan zaka san wa cikin mata, wata daman kafin ka aure ta tana da sheri sheri wajen guda 10. Kai ka san ko ai kafin ka goge su akwai matsala ko? Kila ma sun fi ka iya hira. Kai in ka zo hira golo-golo ce. Shi ku wani in ya fara ta murya yana jefa waɗansu irin kalmomi na soyayya wanda kai baka iya ba, dole sai an sallama mai. To su ‘yan matan aljanna kai kaɗai suke so kuma da kai kaɗai suke hira. Wannan ku dama in ka bata haushi ma ta ce kai kalle ka gani ko kaddara ce wata gane gidanka. Kaga ba tsarkin zuciya ko? Ina so ka tuna nawa ka tarda in banda ma rabo da kaddara. Rabon wannan diyan sai ga ai ta gama kashe ka kawai, sai ka yi kwana uku kana ciwon zuciya. To na aljanna ba su da wannan saboda suna da tsarkin zuciya. Zuciyar su tsarkake take, kai kaɗai ne suke so. Da haka 'yan matan aljanna mutahhara tsarkakakku ne, ga tsarki na zuciya, ga tsarki na tsafta, ga tsarki na komai da komai. Banda wannan Allah sai ce wa ridwanin min Allah, da kuma samun wata yarda daga Allah. Dan akwai lokacin da Allah zai kira 'yan aljanna ya ce kuna so in yi muku ƙari, Allah ka sa muna daga cikin su. Su ce ya Rab, ai babu wani abin da zaka ba mu sama da abin da ka ba mu. Ka tsiratar da mu a ranar taron mahashir, ka tsiratar da mu daga siradi. Ai an san siradi ko? Allah sa mu tsallake shi lamun lafiya kalau. Ka tsallake mu wajen hisabi, ka rufa mana asiri kaza, ka ba mu kaza, ka ba mu aljanna gidan dawwama. Allah ya ce akwai wani abin da ya fi dukkan wani abin da na muku. Menene abin? Sai Allah ya ce daga yau na yarda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. To wannan yarda ta Allah ta fi aljanna daɗi. Allah ya ce ya yarda da kai, to ya fi komai daɗi. Shine Allah ya ce wa ridwanin min Allah, da wata yarda ta musamman daga Allah. A wani gura ta wa ridwanin min Allah akbar, samun yardar Allah nan ta fi komai girma a cikin gidan aljanna. Allah saka mu samu wannan yarda ta Allah. Allah ya ce wallahu basirun bil ibad, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance mai gani ne, masani ne dangane da bayin shi. Sai Allah ta'ala ya ce na'am.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Ubangiji ta'ala yana siffanta mana siffar masu takawa. Yusufu tabaraka wa ta'ala ibadihil muttaqin alladhina wa'adahum as-sawabul jazil. Allah yana siffanta mana bayin shi waɗanda suke masu takawa. Allah ka samu daga cikin su. Idan baka san su waye ba, sai Allah ce alladhina yaqulun, su ne wanda zaka ji suna faɗi a cikin addu'o'insu, a cikin sujada, a cikin bayan sun gama ibada, kullum suna roƙon Allah madaukakin sarki da irin waɗannan kalmomi. Wata kalma ce rabbana, suna ya Ubangijinmu, inna na amanna, mu dai mun yi imani da kai. Kullum suna jaddada imaninsu zuwa ga Allah. Faghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan shine sifar masu tsoron Allah. Kullum suna ƙara jaddada imaninsu zuwa ga Allah, suna neman gafarar zunubi a wajen Allah, suna neman tsari daga azabar Allah. Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu sallar da zai sai ya nemi tsari da azaba guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam. Sai ya ce ya Allah ina neman tsari gare ka daga azabar kabari, saboda a kabari akwai bala'i. Yan uwa, mu nemi tsari daga azabar Allah, azabar kabari. Muna neman tsarin ka ya Allah daga azabar wuta. Muna neman tsarin ka daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Wannan ya kamata a daidaita daga nan ne ko can ne? To shine siffar takawa ko siffar masu tsoron Allah. Kullum ka riƙa neman gafarar Ubangiji. Shi yasa ku diba hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a karantarwarsa, babu wani abu da zaka yi na ibada illa abin zai biyo bayan shi astighfari ne. Idan manzo Allah ya gama sallah sai ya ce mi? Astaghfirullah, astaghfirullah. Idan kun gama aikin haji, me Allah ya ce ku yi? Thumma afidu min haythu afara nasu wastaghfirullah. Duk abin da ka diba nassin Qur'ani da karantarwar sunna, duk wata ibada Bayan wa ibada, ba bayan saban Allah ba, bayan gama ibada abu da zai biyo bayan astighfari. Ina ga kuma a ce sabo ne kawai Allah, ka tsaya kana jinkirin astighfari. Duk abin da zaka yi bayan gamawar shi, ka biyo bayan shi da astighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hatta kafaratul majlis, zama idan ka zauna a gurin zama kar ka tashi sai ka yi astighfari. Ya koya mana wata addu'a ta musamman wanda idan ka yi ta, duk abin da kai na laifi a gurin sai Allah ya yi maka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ɗauki mai kuro da sahi ka tsare musulmin garin nan. A cikin mutum 100 nawa zaka samu zai maka wannan kafaratul majlis ne? Wallahi sai ka samu yan kadan ne, saboda ba mu damu ba, ba mu damu da musanta ba. Wani kuma ya sanin baya yi, ya koya amma baya yi. To wallahi mu riƙa yawaita astighfari. Yana daga cikin siffar mutum mai tsoron Allah a same shi kullun yana jaddada imanin shi da Allah, yana neman gafara zunubin shi a wajen Allah, kuma yana neman tsayi daga azabar wuta a kowace rana, a kowane lokaci, a kowace ibada. Wannan shine siffar al-muttaqun. Siffa ta huɗu, asabirin.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Idan kana so ka san su waye masu tsoron Allah da Allah yake bai aljanna, sai Allah ya ce na daga cikin su asabirin, masu haƙuri akan tsayuwar su tsayin daka wajen yi ma Allah da'a. Duk abin da yake da'a ne zuwa ga Allah za su yi haƙuri su yi shi. Da gangan jiki za a yi, za su haƙura su yi shi. Da dukiya za su sa dukiya su yi shi. Da mulki ne, suna da mulkin, za su sa mulkin su a nan gurin su yi haƙuri su yi shi. Masu haƙuri akan yi ma Allah Maɗaukakin sarki da'a, masu haƙuri akan barin saɓan Allah. Duk abin da yake saɓan Allah ne, wallahi haƙuri ka bari, dan zaka ji daɗi ne ɗan lokaci kaɗan, amma bala'in da zai biyo baya wallahi mai yawa ne. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so, to wallahi sai ya haɗu da abin da baya so, kuma ba wanda zai raba shi da wannan abin ranar lahira. Shi yasa na daga cikin sufur masu takawa shine as-sabru ala ta'atillah, haƙuri akan wa Allah da'a, haƙuri akan barin saban Allah. Wannan sifar masu tsoron Allah kenan. Allah ka samu daga cikin su. Yace wal qanitin, sannan masu tsananin tsagwaran da'a zuwa ga Allah. Na'am, sadiqina ne daga sabirin sadiqin. Na'am, sai masu gaskiya akan imaninsu. Ya kamata imanin ka ya zamanto imani na gaske ne. Ka san wani imanin shi kawai kai ya gadala, in dai sai fa mata ratso, to a nan gurin sai ka rena mai. Zai ajiye imani ya yi aiki da mi don ya samu ɗan wani abu. Idan ka zo wajen aiki, idan kana so ka auna imanin mutane, sa kuɗi ka gani, sai ka sha mamaki. Haka idan ka zo ɓangaren harka wanda za a samu ta harkar kasuwanci ko wata afar, sa kuɗi ya gani, a nan gurin za a gane masu imanin na gaske da ba na gaske ba. To su almuttaqun su ne as-sadiqin, masu imani na gaskiya. Idan ibada za su yi, za su yi da gaske. Duk abin da za su yi, za su sa gaskiya a ciki. Shi sa manzo Allah ya ce alaikum bisidq fa inna sidqi yahdi ila birr fa inna birr yahdi ila janna. Na hore ku duk abin da za ku riƙa yin gaskiya. Baka taba je an ce yau gaskiya ka ta kare ba, sai da a ce mi yau ƙarya ka ta kare. Ita gaskiya takan shiryar da mutum zuwa ga bir, ya zamanto mai da'a zuwa ga Allah. Da'a kuma tana kai mutum aljanna. Ba abin da mutum zai aikata ya yi gaskiya sai Allah ya sa an rubuta shi siddiƙi mai gaskiya. Sai manzo Allah ce amma ka shaidan ku da ƙarya, dan ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci, fajirci yana kai mutum ina? Wuta. Ba za ka taɓa yin ƙarya ba sai Allah madaukakin sarki ya sa an rubuta ka kai maƙaryaci ne. Ka san ku Allah ya ce qutila kharasun, Allah ya tsine maƙaryata. Ba za ka so ka zama tsinanan Allah a ranar tashin alkiyama ba. Shi yasa na daga cikin siffar almuttaqun shine as-sadiqin, masu gaskiya ta fuskar ibada, gaskiya a cikin imaninsu, gaskiya a cikin sha'aninsu. Amma yau in ka cika gaskiya sai ka kai ka zama to banban da mutane. Sai to koyi shiru gashi nan ya zo yanzu zai bata magana wai saboda kawai kana son gaskiya. Idan a ma'aikata ne kai mai gaskiya ne, kai ne oga, sai a tsane ka, sai a ce ya riƙe komi, ya hana mutane su samu komi saboda ka ce a yi gaskiya. Amma wallahi mai gaskiya a nan duniya ma baya fargaba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ubangiji ta'ala ce ya ku waɗanda kuka imani, in har kana daga cikin masu imani ka ce na'am. Allah ce to ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku zamanto masu gaskiya.
Duk al'amarin da zaka samu kanka, to ka zamanto mai gaskiya, kuma ka yarda ku bata da kowa in dai sha'anin gaskiya ne, wallahi za ku shirya. Amma da ka bibi mutum akan son zuciyar shi don ku shirya, to wallahi a ƙarshe kuma sai kun bata akan son zuciya. Amma duk wanda ka tsaya tsayin daka akan gaskiya, ko ya ƙi ka, wallahi sai ya dawo. Gaskiya dokin ƙarfe, inji malam Bahaushe ko? Da haka Allah ka samu daga cikin masu gaskiya. Sai ya ce wal qanitin, yana daga cikin almuttaqin wanda Allah yake baiwa aljanna su ne masu kunuti. Kalmar qunut shine at-ta'a wal khudu, masu da'a zuwa ga Allah da kaskantar da kai da tawazu. Kar ka zamanto mai girman kai wanda zaka ɗauki kowa banza ne, kowa ba kowa ba ne sai kai. Idan ka ce ni ni ne, shi ma wancan ai shi ma shi ne. Lokacin da kace alfahari da kai kai ne, kaiwa asalinka ne digon mani ne, kuma kowa haka. Yanzu da kake tafiya a jikinka dai datti ne da jini ko? Kuma da ka mutu ka zo mai musai ne, gawa ce kawai, abincin tsutsa da sauransu. A ce alamar kai kai ne ka zamanto mai tsoron Allah. Inna akramakum indallahi, mafi daraja da girma a cikin mutane shine mai tsoron Allah. Nan ma an zo kan mai akan tsoron Allah. Allah ka samu daga cikin masu tsoron ka. Shine Allah ya ce wal qanitin, masu ainihin tsananin da'a zuwa ga Allah da kaskantar da kai ga Allah. Sai ya ce wal munfiqin, sai nan da masu ciyarwa. Na daga cikin alamar tsoron Allah a ce mutum yana ciyar da dukiyar da Allah ya bashi. Karka ce sai ka zama mai kuɗi. A duk lokacin da Allah yake magana akan ciyar sai ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت.
Ubangiji ta'ala ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka arzuta ku da shi, daga abin da muka arzuta ku da shi tun gabanin mutuwa bata zo wa ɗayan ku ba. Abin nufi a nan gurin wal munfiqina, masu ciyar da abin da Allah ya hore musu, musamman yanzu lokacin watan Ramadan ne. Kar ka yarda kawai kai dan baka da mata, ka san goro shi yafi kowa talauci a duniya ko? Ko mun kuɗin shi. Ya kun yi dariya haka ne. Goro wani bai wanda kai ma sai an huda mashi a gida. Amma sai ga ya je ya sayo salula ta jika 100. Amma hudda kai sai dai baban shi ya hudda mai. Saboda shi bai da mata. Ko a tunanin shi ma bai kawa yayi. To da Allah wannan ka tambaye shi waye ci da a yau. Shi ma ne ma yake inda kunu yake. Saboda a gidan shi ba murhu. Ka gani? To a hakan yi ƙoƙari ko da baka da mata, yi ƙoƙari ka riƙa ciyarwa. Ka san ɗabi'ar Bahaushe duk nau'in ibada namiji da mace sai gaban mai sai ɗaya da aure. Idan layya ta zo, da Allah gauraye suna yin layya. Idan ka haɗa tazuru da gauro guda 100 da kirka samu biyar masu layya, ko mun kuɗin su kuwa. Kawai jira suke Allah ba ku mu samu samu naku shine namu. Saboda ba su da mata. Sai ya je ya sayo moto na 400 ko 500, amma bai sai ragon layya ba saboda baya da mata. Haka ita ma tun da mata da miji, ko mun kuɗin ta dina take ɗaukar salar yawa ya gidan babanta take ba ta layya. Haka ne. Shi za ka ce duk arzikin duniya na masu mata ne. Wani ya ce gaskiya. Idan kaga an tara gini ya yi kyau, ka bincika na goro ne ko na mai mata ne. Mafi yawa na masu mata ne wallahi. Idan kaga mota mai lumfashi ta wuce, idan ka bincika ta gwauraye ko ta zure ce, wallahi galibi na masu mata ne. Ya kai motar na kirki ma ka iya saya maka aure ba masu ba. Ya samu alhamdulillah ma galibinmu dai musamman Nijar, mutane ba sa kansu tunanin sai sun zama masu kuɗi za su yi aure ba. Saboda mun kuɗin ba an ma tare ma hanyar za ka yi shi kawai kai dai ka samu ka cire kawai ka rayu kafin ka mutu. Haka muke wallahi. Yau ake tunanin ya arziki a Nijar? Eh dai a nan gaba. An makure mu ta ko'ina. Faranshi ta makure wuyan yaranta kuma sun kama kunnan da kawal da hancin duk sun dababe. Allah ka raba mu da su. Ga mu da arziki kuma muna rayuwa cikin talauci. Allah ka yaye mana. To na daga cikin alamar tsoron Allah, Allah ya ce wal munfiqina, masu ciyar da dukiya da Allah ya ba su. Kar ka zo mai ruwa, ta abin da Allah ya baka dan ba da, ka taimaka wanda ba shi da shi.
Dan duk inda ka sani inda kake, to Allah ya sa akwai ƙasa da kai, akwai sama da kai. Taimakawa ƙasa da kai. Mu alhamdulillah, idan ka je waɗansu ƙasashen kana da dukiyar, amma sai ka rasa wa zaka bai zakka, zaka zo ka rasa mai amsa in ba baki ba irin mu. Balle sadaka kana zaka yi wata sai ce la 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 la, bai amsa. Ya gani shi kare na mishi wayo ba ka mai da shi miskini. Amma mun sai ka tara manyan hamshakan masu kuɗi suna jiran sabil, suna jira a ba su fi sabilillahi su yi buɗe baki da shi. Haka ne, saboda mu saba ba. To duk inda kake ka zamanto mai bayarwa, mai ciyar da dukiyarka a bisa hanyar Allah. Duk wani hanyar da ka san Allah ta'ala ya ce a ciyar da dukiya, wallahi yi ƙoƙari ka ba da. Dan kuma baka ba da ma, wallahi mutuwa zaki. Dukiyar da kake da ita da zaka bar ta. Tunda Allah ya baka, taimakon ka yi. Yi ƙoƙari dukkan abin da Allah yake so a yi da dukiya, in kana da sa dukiyarka a ciki. Yi ƙoƙarin, Allah shi ya san abin da ya baka. Kayi na kirki ko baka yi ba, ya fi kowa sani wallahi. Duk duniya ba wanda ya san ka sama da Ubangijinka ba. Wallahi duk wasu mutane ka dan ba su labarin ka ne, amma akwai abin da baka bar labari, to shi ya sani. Kai har shi Allah ya gane lalle kayi. Wannan shine alamar tsoron Allah. Wal munfiqin, sai ya ce wal mustaghfirin bil ashar, da waɗanda suke astighfari a lokacin asuba. Idan kai sallah, kai sallar dare, idan ka gane asuba ta kusa, to zauna ka yi ta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lokaci ne wanda Allah ya fi karɓar addu'a. Da haka ake so astighfari a yi shi a kowane lokaci, amma kaga lokacin sahur, subhanallah, yawaita astighfari. Abdullahi dan Umar kwana yake yana sallah, amma idan ya ji alamun asuba ta sai ya tambaya alfijir ya kusa ketowa, da an ce mishi eh, sai ya bar sallah, sai ya koma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah da sauran addu'a. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yakan saukowa idan dare ya kasu kashi biyu daga cikin uku. Kaga wani lokacin asuba ta kusa ko, to Allah da kanshi yake saukowa sama'in duniya, sama ta kusa, da irin sabkar da ya dace da ya riƙa tambaya, wane ne zai roƙe ni mu bashi? Hal min sa'ilin fa'adiyahu, shin a cikin ku akwai wanda zai tashi ya tambaya in bashi? Saboda ka in kana da wata buƙata a wajen Allah, idan ka lissafa dare ka raba shi a uku, to kashin biyu ya wuce, to a wannan ɗayan tashi ka roƙi Allah a lokacin, wallahi zaka samu karbuwa. Dan Allah yana tambaya a lokacin. Hal min da'in, akwai mai addu'a fa astajiba lahu, yanzu in karɓa mishi. Hal min mustaghfirin, akwai wanda yake neman gafarar zunubin da yayi, fa aghfir lahu, in gafarta mishi. To shine Allah ce wal mustaghfirina bil ashar, da masu yin astighfari a lokacin sahur, lokacin ƙarshen dare, gag da fitowar alfijir, kanana ce ka yi ta astighfari. Kuma wallahi duk abin da ya maka nauyi, duk abin da ya ga ya gagare ka, ya maka fara, ko ma astighfari ga gani zaka sha mamaki. Astighfari yana buɗe ƙofar da ta liƙe an kwankwasa bata buɗe ba, yau ta astighfari gani kadai Allah madaukakin sarki zai biya maka bukatarka. Amma sai kaje mutum yana wai malam da Allah ba mu addu'a da za mu riƙa yi, ga astighfari ya ishe ka. Ɗaya daga cikin magabata wasu suka zo suka ce yanzu ana tsananin kwari, sun rasa ruwa, ya ce ku je ku yi ta astighfari. Wasu ga suka ce bana akwai tattalin karamcin tattalin arziki, muna cikin tsadar rayuwa, ya ce ku je ku yi ta astighfari. Wasu suka zo suka ce mu bana matsalar mu ana yawan bari, mata ba sa samun ciki, masu cikin ma ba sa aihuwa, barin diyan yake, ya ce ku je ku yi ta astighfari. Wasu kan suka ce ruwa da muke noman rani da shi ya janye, gashi kun ba a samu ruwan sau ba, shi ma ce ku je ku yi ta astighfari. Ta alaga ta malam, ko mika ce astighfari, matsala iri iri, amma ko ce ka je ka ce ya ce ba ku karanta alqur'ani ba.
وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yace ku karanta cikin suratul Nuh inda Allah ya ce ka gaya mutanenka istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gafara, dan Allah mai yawan gafara ne. Sau da yawa zunubi yakan hana bawa samun wani arzikin da Allah ya kaddara mashi samuwa, sai abin ya zama wahala, ka samu abin da wuya saboda yawan zunubi. Ku je ku yi astighfari, sai ga harka ta samu, kowa ya samu aikin yi, kowa ya samu aikin yi. Da rashin aikin yayi yawa, zaune gari banza sun yawa, to mai yiwa zunubi ne ya muku yawa, ko yawan sa astighfari sai Allah ya muku gafarar zunubin ku. Bayan wanda sai ya ce mi?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Kaga matsalar waɗanda suke ba su da ruwa ta ƙare kenan. Ya ce yursilu sama'a, sai Allah ya sanya sama Ta saukan muku midiraran ruwa kamar da bakin kwarya, ruwa mai yawa. Ba rishin ruwa kuke ba, eh to astighfari zai sa yursilu sama alaikum midrara, Allah madaukakin sarki zai sanya sama ta sauko muku da ruwa mai albarka. Sai ya ce mi?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa yamdidukum bi amwalin, idan kun yawaita astighfari sai Allah ya muku ƙarin tattalin arziki, sai ga tattalin arzikin ku ya bunƙasa. Wa yamdidukum bi amwalin, sai Allah ya ƙara muku tattalin arziki, dukiya ta kowa ka gan shi kawai yana canza jika 10. A ba da ga kowa yana canza jika 10, ai akwai harka ko? Talaka ya ga yana canza jika 10, kuma bayan ta ma da wata ba ita kaɗai ba, ai kaga akwai harka. To astighfari yana sawa Allah ya ƙara muku tattalin arziki, kowa ya zama yana da shi. Wa banina, kuma Allah madaukakin sarki sai sa ku yi ta aihuwar 'ya'ya maza. Kaga saboda mai ɗabi'a ɗan adam ya fi son da an aihu mai aka samu a ce mai namiji ne. Shi yasa sai Allah ya ambaci wa banina, Allah sai ya baku 'ya'ya maza, ba dan ba a san matan ba, amma ɗabi'ar mu an kalli zukatan bayin Allah, kowa ya fi so da an aihu nan a ce namiji ne. Eh, ko wajen labari sai ga ai jiya an aihuwa mana garson, yana ta mai saji na aikawa, ya samu ɗa namiji magajin gida. Har ma matan sun fi son haka, a samu magajin gida. Waje Allah kuma jan da amwalan wa banina ko waje Allah kuma jannatin, sannan Allah zai sanya muku ku samu noman rani, gonakai na noman rani da na damana su bunƙasa, su yi albarka, duk abin da ka shimka shi ga yayi. Amma wasu shekarun sai ga wasu an musu anabulash shiru ba komi. Yawan astighfari yana maganin wannan matsala. Waje Allah kuma jannatin, waje Allah kuma anhara, kuma Allah sai ya hore muku korama. Domin waɗansu guraren Allah Maɗaukakin sarki idan ya ruwa a wasu gurare akwai zazzabe da dutse, daga can sai a sa korama ta kawo ruwan, su kuma sun yi dam, ruwan da ya zo ya shiga a nan gurin sai ya zauna ko sai a samu noman kihi a gurin, sai a samu noman rani, to sai Allah ya hore muku wannan. To kaga a nan gurin astighfari ya magana abu nawa idan ka zana su nassin alqur'ani, balle mu zo sunnan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ta'ala ya ce na daga cikin ɗan aljanna masu tsoron Allah wal mustaghfirina bil ashar, waɗanda suke astighfari a lokacin asuba. Allah samu daga cikin su. Allah ya ce shahidallah.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ubangiji ta'ala ce shahidallah, Allah ta'ala ya shaida a karan kansa annahu la ilaha illa huwa, cewa babu wanda ya cancanta a masa bauta ta gaskiya sai shi kadai. Wal mala'ikatu, mala'iku kuma sun shaida da wannan, wa ulul ilm, haka ma abota ilimi. Malamai suka ce wannan na daga cikin alamar wato karramawa da darajantawa da Allah ya wa masu ilimi, da ya gama shaidar shi da shaidar mala'iku da shaidar masu ilimi, amma ba ce da shaidar jahilai ba, ko ba ce wa ulul jahili ba, saboda jahili baya da matsayi a wajen Allah. Duk wata hujja zaka je gaban Allah da ita ka samu karbuwa, amma banda hujjar jahilci. Yau baka ga ko a duniya idan aka yi karar ka je gaban juju da an zano ma kayi kaza, baka iya ce mishi ban sani bai ce ta yi gida, ko zaka ce ban sani ba ne. Yanzu aka kai karar ka gaban juju a justice sai an zana ka ce ai dukkan ban san abin ba kyau ba ne, ya ce to ta yi gida. Zai yi ban sani ba tana hudda ka a ran da ya kaga sarkin kaso ai. Eh, ya kaga sarkin kaso. Amma ga hukuma nan ko an je komisariya an ce ba sani ba kuna sakin mutum. Ba a sakin mutum. To jahilci ba shi da amfani, musamman al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam bai kamata a samu jahili ba. Ba dole ba ne sai ka zama hanshakin babban malami, amma ya kamata duk abin da kake a rayuwa a ce akwai ilimi a ciki. Wala hillahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Malami adar ya ce bai kamata ma a ce ya aikata mutum musulmi baligi ya aiwatar da wani abu a rayuwar shi na addini ko na rayuwa sai ya san me hukuncin Allah a ciki. Idan bai sani ba kafin ya je ya tambayi malamai, ba kuma sai mun yi muke tambayar malamai. Sai ga mutum idan ya tashi mata ya ta bashi wace ya ce ya mata saki uku, yanzu ya sauko mai sai ce alaga ta malam ni raina da ya ɓaci, yanzu ne zai tambayar fa. Me yasa? Sai ka ce ta bata mun rai, ina so in sake ta, nawa zan yi? Sai malam ya ce yi mata ɗaya ko kila ma malam ya ce ka yi haƙuri.
Amma sai ya ce ya saka kuma saki uku, kuma ya zo na tambayar malami. In ya tambayi malamin gargajiya sai ya ce tahariman abada. Ta haramta sai ta aure wani, sai ga bai yi ba. Eh alaga eh malamin sunna lokacin kuma zai kira. Amma kamata kafin ka sake ta lokacin da ya kamata ka tambayi malami. Da abin da zaka aiwatar ana so ka yi shi akan ilimi. Saboda jahilci ba hujja ba ne. Jahilci ba ci gaba ne ba. Ciwo ne wanda mai shi ma bai yadda da shi ba. Allah ka raba mu da jahilci. Al'ummar annabi bai kamata a samu mutum jahili ba. Al'umma ce ummatu ikra'a. Al'ummar karatu. Karatu. Wallahi in ka zama jahili to ko tsufa kai ka samu matsala. Yara suka ta baje gurin baba mu sha dariya. Ya kai baka da amfani illa ba dariya. Sai ka tsara musu abin da kai na tsiya a da kawai suna dariya. Ya su diba wata kalma da baka su akwai wani tsoho mamman cewa yara suke tara su je gurin shi kawai sai su zagi hatsi kawai sai fara kuka. Ce duniya ta lalace hatsi ake zagi. Ya ga wani akwai jahilci ko? Shi an zagi hatsi kawai an samu matsala. Saboda mi? Jahilci ne. Yasa Allah ji kan Malam Jafar ya ce da kaga mutum yana neman albarkacin daren Juma'a, ya ce a rayuwar shi da ya tun yana matashi bai san da menene wurin Juma'a ba. In ka ce maka bayani me ake a wurin Juma'a bai sani ba. Inda ya sani da ba zai samu kai cikin wannan kaskancin ba. A ranar Juma'a akwai wata sa'a guda wanda bawa bai taba dacewa da ita yana roƙon Allah sai Allah ya mami. Allah ya karɓa mai. Me yasa da ya san da wannan sa'a da ya roki Allah, Allah ya taimake shi. Bai san da ita ba. A ranar Juma'a ana yawaita salatin manzon Allah. Idan mutum yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me annabi ya ce wannan sahabbai ya ce izan ya kafi hamuk. Duk wata damuwarka salatin annabi ya ishe ka. Kuma ba za ka yi ɗaya ba sai Allah ya maka goma. Salatin Allah ɗaya ma ai tsira ne. A wannan Juma'a ana karanta mi wata sura ɗaya ɗaya suratul Kahf wanda Allah zai sanya ka cikin hasken Allah har sati guda. A wannan Juma'a akwai kaza, to da a ce da ƙarfin shi ya san da albarkacin wunin Juma'a da ba zai zo na bara yana neman albarkacin daren Juma'a ba. To duk jahilci ne yake sa ga mutum ya tsufa yana bara ba ilimi ba, namiji ko mace. Allah ka raba mu da jahilci. To Allah ya ce Allah ya shaida ba wanda ya cancanta mai bauta da gaskiya sai shi kadai, wa ulul ilmi qa'iman bil da ma abota ilimi wanda suke tsayin daka akan adalci sun san la ilaha illa huwal azizul hakim, ba wani wanda ya cancanta abota masa da gaskiya sai Allah, shine al aziz mabuwayi wanda yake mai hikima cikin sha'aninsa. Allah duk al'amarin shi da ya ga akwai hikima a ciki. Dan kada ga Allah ya jarabe ka da wani bala'i ka riƙa bakin ciki, ƙarƙashin wannan bala'i kila a nan alheri yake. Allah bai au ba hikima. Duk abin da ka san na duniya Allah ya sa hikima a cikin shi. Shi yasa ajaban li amril mu'min fa inna amruhu kulluhu lahu khair. Akwai abin burgewa da sha'anin mutumin da yake da imani. Dan mai imani komai alheri ne a gare shi. Idan ya samu kan cikin kumci da bala'i da musiba sai ya haƙura, fa kana khairan lahu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce alƙawarin da ya masa na abubuwa guda uku bayan haƙuri zai bashi. Duk mai haƙuri yana da ganima daga Allah guda uku. Ulaika alayhi salawatun min rabbihim wa rahma, ulaika mi suwaye wannan asabirin ne. Asabar la yati illa bi khair. Babu wani abu da zaka tashi gaban Allah da shi ka samu gaje shi kamar haƙuri. Su masu haƙuri fa aljanna ma ba hisabi za su yi. Samfuratar ne. Allah ka samu daga cikin masu haƙuri. Da haka ba zamanto masu haƙuri akan dukkan jaraba da Allah ya mana. Wannan shine alamar imani. Sannan idan wani abu ya same shi na jin daɗi kuma sai ya mi shakara, sai wa Allah godiya. Faka da khairar lahu, sai godiya ta zama mishi alkhairi. Da haka Allah shine al-aziz mabuwai mai hikima cikin sha'aninsa. Sai Allah ya ce akwai saura?
إن الدين عند الله الإسلام.
Nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muke da Allah ka ba mu lada, kuskuren Allah gafarta mana. Subhanakallah bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.